أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستهدي ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين المنتجبين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So insha Allahu, da yake lokaci ya ja, ga kuma su Sheikh Doktor a zaune, wanda lokaci ba zai isa a ce in yi jawabi kuma su dakta suna intizarin mu ba. Ma a gurguje, insha Allahu, zan ɗan takaita a takaicen takaicewa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma yana cewa: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ba mu aiko ka ba sai dan ka zamo rahama ga abin da ba Allah ba. Duk abin da ba Allah ba, manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance rahama ne a gare shi. Saboda haka ba maganan ka ce talikai ba, koma bayan talikai, abin da ƙwaƙwalwarmu ta iya riƙewa kenan, ba mu iya haƙaƙewa ba. Amma dai abin da ake magana shine duk abin da ba Allah ba, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam rahama ne ga wannan abin. Kuma samuwarsa da jin kansa da rayuwarsa tana tattare ne ga wancan rahama ɗin. Wannan kyauta da Allah subhanahu wata'ala ya mana, wacce ita ce lubbi na aiko manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, ita ce rahama guda biyu, ko in ce rahmataini, ko rahama guda biyu: rahama takwini da kuma rahama ta shari'i. Wanda ba dan za a ambaci manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam ya zo a matsayin rahama ta shari'i ba, to duk wanda ya zo ya rayu a wannan duniya ya koma zuwa ga Allah, zai zama ɗan aljanna ne, ko ma menene ya aikata. Domin Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: "Wa rahmatuhu wasi'at kulla shay." Rahamarsa ta yalwaci kowane abu. Saboda haka ba wani abu da mutum zai aikata wanda zai zama girman wannan abin ya girmi rahamar Ubangiji. To amma Allah subhanahu wata'ala bisa hikimarsa da ya aiko manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin rahama, sai Allah ya kassama wannan rahama ɗin gida biyu: yayi rahama ta kawini da kuma rahama ta shari'i. Wannan rahama ta kawini ɗin ita ce muke rayuwa a cikinta tsakanin muminai, tsakanin kafirai, tsakanin masoyin Allah, tsakanin maƙiyin Allah, tsakanin masoyin manzan Allah, tsakanin maƙiyin manzan Allah. Kowa zai amfana da wannan rahama ta kawini ɗin ta hanyar ci da sha da numfashi da samun lafiya da walwala da duk yadda ya so, da azurtawa da tsiyatawa da kashewa da rayawa. To kuma a gefe da wannan sai Allah ya wata rahama faffaɗa wadda ake kira da suna rahama ta shari'i, wacce ita kuma alaƙarka da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ake cewa, Bahaushe yake faɗa wata magana ke cewa, "Iya kuɗinka iya shagalinka." To iya imaninka iya shagalinka a rahama ta shari'i, wacce dukkanin wani ɗan adam hankalinsa ya wajabta masa ya gode wa wannan rahama ta shari'i ɗin, ya gano ta, ya kuma sakanta mata ta dukkanin abin da yake samu ta ita. Alal misali, ana cewa hankali yana wajabta wasu abubuwa guda biyu.
ga dukkanin wanda ya zo duniya yake rayuwa. Shine na ɗaya, kare cutar da ake tsammani. Na biyu kuma, godiya wa ni'iman da ta same ka. To dukkanin wannan rahama ta shari'i ta tattare wa'annan abubuwa ɗin guda biyu, cewa ba ma buƙatar nassi akan mu bi rahama ta shari'i. Hankalinmu ne zai sabbaba mana, zai wajabta mana cewa mu gano waccan rahama da Allah subhanahu wata'ala ya aiko mana ita ta shari'i, mu kuma miƙa wuya gare ta. Shine dukkanin saƙon da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da shi, ya zama mu riƙe wannan saƙo ɗin. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo da saƙo, kuma wannan saƙon da ya zo da shi a matsayin rahama yake. Dukkanin annabawan da Allah yake aikowa, akwai farfajiyar saƙon da suke iya aikatawa da kuma iya inda ake musu geji. Manzala sallallahu alaihi wa sallam, saƙonsa da aka aiko shi ya bambanta ga saƙon kowane annabi da Allah ya aiko. Mafi yawa in ka ɗauko tarihin Annabi Musa alaihi salam, za ka ga abubuwan da ya faru ya faru gare shi, da ya aka yi saƙonsa ya isa zuwa ga su Fir'auna. Kalmomin da Allah ya amfani da su wajen wahayi zuwa ga su mutanen Fir'auna ba iri ɗaya ba ne kalmomin da aka yi amfani da su na aiko Annabi Isa, ba iri ɗaya ba ne kalmomin da aka yi amfani da su zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An yi amfani da kalmomi na lura da la'akari da irin mutanen da suke rayuwa a zamanin Musa alaihi salam, waɗanda suke masihirta. Sai aka yi musu abin da yake wani abu wanda ya kamata Annabi Isa, amma manzon tsira sallallahu alaihi wasallam sai a saƙon ilimi. Gaba ɗaya rayuwar ɗan adam ta ne akan ilimi. Da ilimi ne ake iya samar da komai, ne ake iya juya ko. Manzala sallallahu alaihi wa sallam wani yakan iya yin tambaya cewa ya aka zala na'am, malamai suna karanta yadda za a yi mutum mai ilimi ya iya aikata irin wa'annan ayyuka ɗin, su kisan kai, wani nau'i da yake daga nau'in insaniya zuwa ga nau'i da a ce wannan dabba. Waka ba ilimi ne kaɗai zai sa a yi waƙa. Musibu sukan sa mutum ya zama ya yi waƙa. Wahala takan tashi hankalin ta sa shi ya zama ya yi waƙa. Amma a ce mutum yana rayuwa, mutumin da a zamanin a irin yana iya zuwa da wani ɗan wata ƙabila da shi ana iya shekara 100 ana yaƙi. Mai ƙarfi ne yake danna mara ƙarfi, hannun wanda ya fi. A irin wannan halin sai Allah ya aiko manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da hankali. Abin da ya aiko sai ce Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mun saukar da Alƙur'ani da ko ba hankali. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani. Kalmomin da aka yi amfani ne na Larabci. Sai da shi Alƙur'ani a lubbin fassarar Alƙur'ani sunan Alƙur'ani. Saboda haka kawai sunan shi Alƙur'ani, sauka da yaren Alƙur'ani. Wannan ilimi da Manzon Tsira sallallahu alaihi wa sallam mutum kira san face ilimi. Saboda ya aiko Manzon Tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ilimi. Wanda tunda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam isarwa kenan, ilimi, ilimi, ilimi. Wannan ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ba a yi masa ƙaidi ba, ba a yi masa iyaka ba. Wanda ya haƙƙaƙe kowane irin ilimi da ɗan adam zai iya yin sa. Wanda ko nassosi ka duba waɗanda suke magana akan ruwayoyi da suke magana akan ilimi, zaka ga a Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam cewa utlubul ilma walau bisin, ku nemi ilimi ko da a birnin Sin ne. Wannan ilimi shine zai sa ɗan adam ya zama rayayye ko da ya mutu, ya zama zai iya mai da mutane waɗanda suka koma dabbobi su dawo mutane. Sun da irin mutanen da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu a irin wancan lokaci din, waɗanda duk suka karɓi wannan saƙon da zuciya buɗe suka bi Manzon Allah, sai da suka dawo saboda taushinsu da irin taushin hali irin nasu, da irin taushin hali irin nasu, za ka iya cewa auduga ma ta fi su kaushi. Waɗanda suka karɓi saƙon da buɗaɗɗiyar zuciya kenan. Waɗanda kuma ba su karɓa ba, kaifi rashin imaninsu shi kuma za ka iya cewa ya fi kowane irin kaifi kaifi. Saboda duk wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a karanta ɗabi'unsa bai sa ka zama mutum mumini salihi na gari ba, sannan a bibiya da halayensa, ko wala Allah ma a ce ka zauna da shi baka iya canzawa ba, babu wani abu da zai iya canza ka, komin girman abun, wannan abun ko mai daɗi ne ko kuma masifa ce, ba zai taɓa iya canza ka ba. Domin duk yadda Allah subhanahu wata'ala zai auna rayuwar adam da irin yadda ya auna Manzon Tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu wani irin abu da zaka yi koyi da shi, ko ka karanta, ko ka aikata, ko ka ɗabbaka fiye da rayuwar Manzon Tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Tsira ya zo da saƙo, kuma ya ceci mutane gaba ɗaya daga halaka. Sai da ya share, sai da ya buɗe hanya, hanyar nan tiryan tiryan har zuwa ga aljanna. Aljanna ɗin da za a shiga a ranar lahira, ba aljanna ɗin da Annabi Adam alaihi salam ya rayu a cikinta ba. Dan aljanna da za a shiga a ranar lahira, wadda ƙarfin da Allah subhanahu wa ta'ala ta ce gwargwadon darajarka kuma ɗaukar cikinta. Manzo Allah sai da ya buɗe wannan hanya ɗin. Amma duk da haka, abubuwa da yawa waɗanda suka haƙaƙu a tarihi sun riga sun faru. Duk annabawa in suka zo da saƙo, sukan faɗi suna da wani buri ko kwaɗayi a gurin Allah subhanahu wata'ala na wannan wahalhalu da saƙonnin da suka isarwa da mutane da irin halin da mutane suke ciki a wannan lokaci suka karɓi wannan saƙon. Amma Manzon Tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya faɗi saƙon da ake ba mu labari a kansa har kawo yau, tun daga lokacin da Manzon Allah ya bar duniya har yanzu Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai fassaru a gurin mutanenmu ba. Har yanzu Alƙur'anin da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da shi, aka masa wahayinsa, Manzon Allah ya yi bayanin wannan Alƙur'anin, har yanzu bai fassaru a gurin mutanenmu ba.
Wannan fassara da za mu yi wa manzan tsira sallallahu alaihi wasallam, mu nuna musu manzan tsira, muna buƙatar a matsayinmu na matasa mu faɗaɗa karatuttukanmu, mu buɗe iliminmu, mu bibiyi abubuwa na tarihi na ilimi da suka faru, wanda in muka bi su za mu iya wa mutane bayani na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bayanin da ya riski kwakwalensu na islamul amali ba. A irin wannan zamanin, duk matashi in zai shirya wani abubuwa na tarurruka ko kuma abin da yana da buƙatar wasu makaloli, ko kuma ya zama ya ɓata wasu lokuta ta hanyar nazari, ta hanyar islamin nazari. Saboda me? Muna cikin wani zamani da ake da buƙatar a san wane ne manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanne irin saƙo ya zo da shi. Muna cikin zamanin da mutane suke so san haƙiƙanin tafsirin Alƙur'ani, wanne irin tafsiri manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi na Alƙur'ani, sannan kuma wanne irin tafsiri ake wa mutane bayani a kansa. Saboda haka wannan yana buƙatar faffaɗan bincike da kuma zurfafawa lalle lalle ga matasa a irin wannan halin da muke ciki a yanzu. Saboda mafi yawa, misali, idan mutum yana yawo gurare ko yana mu'amala da mutane daban-daban ko wuraren mauludoji, yakan ji bayanai dangane da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin saƙon da ya isar da shi. Gurare da yawa idan ka je kana so ka ji bayani dangane da manzon Allah, to a maimakon ka yi farin ciki zai saka kuka ne. Saboda a lokaci guda annabin da ake faɗa wa mutane a irin wannan guraren, in ka cire sunan annabi, ka cire sunan a bikin da ake saboda shi ake yi, to duk sauran saƙonnin da ake isarwa saƙonni ne da suke na kaico, na da yawansu wasu ma'anonin ma za su iya kaiwa ga rusa da'awar da ake ta musulunci gaba ɗaya. Wanda gaba ɗaya matasa ne suke da ƙarfin gwiwa, suke da halin da a yanzu suke da lokaci da za su iya tantance irin waɗancan ruwayoyi da irin waɗancan bayanai, su zo su gyara irin waɗannan abubuwa ɗin, irin ɓarnatocin da aka rinka sanar da mutane su dangane da manzala sallallahu alaihi wa sallam, da irin ruwayoyi ɗin da za mu rinka fito da ruwayoyi na iyalan gidansa. Waccan taska da manzon Allah ya faɗa ya ce illal mawaddata fil qurba, wannan ƙaunar mu da ahlul baitin bata taƙaitu a matsayin karanta tarihin su kaɗai ba, bata taƙaitu a wajen bukukuwa na ranakun haihuwarsu ko jaje na lokacin da wata waƙi'a ko wata musiba ta auku ga iyalan gidan manzon Allah ba. A'a, muna buƙatar faɗaɗa darussa da karatuttuka waɗanda a matsayinmu na matasa mu fito da bayanai da ruwayoyi waɗanda suke haƙaƙar da girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da darajarsa da kuma wane ne shi a irin sahar da muke ciki, sannan kuma wani irin koyi za mu yi da shi, kuma wani irin a rahama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da ita, sannan kuma wanne irin damammaki ne yanzu suka rage mana a matsayinmu na matasa wanda za mu aikata wannan saƙon na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. So da ana cewa lokaci ya abin nan, na zaci daman dai na ce a taƙaice zan yi a gurguje, kuma ga su Sheikh Doctor a kusa suna zaune dai suna ji a abin da muke yi, ɗan badan-badan ɗin da muka yi a matsayinmu na ɗalibai. To insha Allah dole ana ta nuna lokaci, zan takaita kan cewa Allah subhanahu wataala ya saka sai da hafizahullah da alkhairi, irin wannan baiwai da Allah ya mana da su sayyid, wacce ba dan su ba da mu ma irin wancan labarukan da ake zuwa a yi a wuraren mauludoji da tatsuniyoyi waɗanda ba su da alaƙa da girman manzon Allah, ba su da alaƙa da darajar Alƙur'ani, ba su da alaƙa da ma mu fahimci saƙon da manzon Allah ya zo da shi, da wala Allah muna can wannan badan badama din. Amma alhamdulillahi, darajar su sayyid da irin wannan baiwa da Allah ya musu, kawo yanzu Allah subhanahu wataala yana haskaka zukatan mutane suna fahimta, duk da takaitawar mu a wajen isar da saƙon har kawo yanzu. Gaskiya muna takaitawa wajen ba su labarurruka da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na gaskiya. To Allah subhanahu wataala ya maimaita mana, Allah subhanahu wataala ya ƙara sai da hafizahullah lafiya da kariya, su samahatu daktar Allah ya ƙara musu lafiya da jagoranci, ya kuma ƙara wa wilayar su ga sayyid hafizahullah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد